Ɗabi'un da malamai Allah ya rataya masu na su karantar da al'umma da gadon da suka yi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na kiran al'umma zuwa ga addini. Galibin malamai wasunsu sun ci amanar manzan Allah, sun ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Malami ya fito saboda wata khilafiyya tsakaninsa da malami ɗan uwansa, khilafan da kowa daga cikin magabata babu waɗanda ba su yi khilafa da juna ba, amma suna mutunta juna, suna ganin ƙimar juna. Amma yau malami zai fito don fahimtarsa da ta wancan ta malamin ta saba, ya riƙa kiran sunansa, yana la'antarsa, yana zaginsa. Wannan ilimin kenan, karantarwa kenan ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Yanzu mu duba mu ga wasu abubuwa ne waɗanda suke mustahabbi ne aikata su, wasu abubuwa ne waɗanda suke makaruhi ne aikata su, sannan akwai saɓanin fahimta a ciki. Amma malami ya hito yana jan wuya, yana jan ido, yana la'antar ɗan uwansa malami akan wannan. Wace irin lalacewa ta sami wasu malamai da ke yin irin wannan? To mu mabiya almajirai mu ce me? Wannan cin amana ce na ilimi. Na rantse da Allah, duk malamin da kaji yana kiran ɗan uwansa, yana faɗin sunan shi, yana zagin shi, to fasikin malami ne wannan, fasikin malami ne. Dalili kuwa, zagin yana daga cikin fasikanci, cin mutunci ga wani yana daga cikin fasikanci. Kai, ko da wanda yake ba musulmi ba ne, ka ci mutuncin shi, ka wulaƙanta shi. Allah ya darata ɗan adam. Kai musulmi, kai ne mafi cancanta ka san haka. Addinin ka, ƙur'anin ka, hadisanka, abin da suka karantar da kai kenan. Ku darata juna, ku mutunta juna, kar ku wulaƙanta juna da soyayya. Haka aka sa musulmi da musulmi masoya juna ne. Allah cewa sani dai kaɗai iyaka ainihin innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Sani dai kaɗai mu'minai dangin juna ne. To wa'in musulmi ne, wannan musulmi ne, akan wani saɓani kana la'anta shi, kana zagin shi, kana kutso da sharri da sai ka wulaƙanta shi. Musuluncin naka haka karantar da kai? Mu ɗauka ma kun sami saɓani ko da a tauhidi ne, ai so kake ɗan uwanka ya fahimta. To ta hanyar zagin shi da wulaƙanta shi nan ne zai sa ka fahimtar da shi a addini? Eh, mu ji tsoron Allah.